Wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Birnin Magaji da ke jihar Zamfara da suka kai kimanin ƙauyuka 10 zuwa 15 sun yi zaman sulhu da 'yan bindiga daɗi domin samun zaman lafiyarsu, musamman wannan lokaci da ake saukar da ruwan sama, domin su samu damar noma gonakin da suke da su. Amma duk da hakan, 'yan bindigan daɗin sai da suka azama mutanen yankunan tarar kuɗaɗe da dama, kamar yadda muka samu zanta da wani mazauni cikin garin da suka samu yin wannan sulhun da wayar salula, wanda ya nemi a saka sunan shi kamar haka.
To gaskiya halin da ake ciki a yankin da muke, tsakanin da Allah mun samu tashin hankali a kama tunani. Inda wallahi tahiya ma wa ganan ne ka kai in ne in bakin gari ka ita bakin gari wahala zai ma. Ba a bari ka kaje ko ina, kana gida, kuma sannan kowane lokaci zaka iya ganin sun wulgo da babura.
Su suwa kenan?
Su wannan 'yan ta'addar.
To shi yankin naku wani yanki ne daga cikin yankunan da muke da su a jihar Zamfara?
Yankin Birnin Magaji Local Government, Bora. To amma yanzu abubuwan gaskiya sasancin da an ka dan tsaya an kai muna, to gaskiya mun dan ji sauƙi. Da yanzu ko da sun gamu da kai, ba za su ce ma komi ba, cewa su kai komi ya zo daidai an zanna lahiya. Ba za su taɓa ka ba su ma komi.
Wani irin sasanci ne kun kai?
To gaskiya sasancin da an kai sasanci ne na talakawa ba da hukuma ba. Sasanci ne na talakawa kawai ba da hukuma ba, don hukuma ba.
To sasancin kun yi shi ne akan wace gaba?
Akan dole ne ta kama dole, bakar dole misali. Saboda manoma yanzu ta halin da ake ciki suna son su yi gyaran gonakin su yi shuka, amma abun ya buwaya, baka da ikon hita ko bakin gari, da ka hita za ka iya ganin su a tuwa ɗauki. Don akwai garin da suka azama miliyan 3, akwai garin da aka azama miliyan 2, akwai garin da aka azama miliyan 1.5, akwai garin da aka azama naira 600,000, wani gari za a azama shi 700,000, daidai kwatancin daidai yawan garin haka za su azama shi kuɗin da zai bayarwa.
Wa'annan garuruwa da kuka yadda kuka aminta kuka yi sasanci, shin da uwayen ƙasa ne ko da malamai na garin naku ko kuma matasa ne kun ka haɗa kun ka yi wannan sulhu?
Babu uwayen ƙasa, babu hakimai na gari haka. An wakilta dattibai ne na gari, su ne kawai suka ga cewa to ya dace a zanna a yi wannan sulhu domin a samu salama na a ce an abin da sun ce a ba su, to za a iya ba su a ji don ɗaya a samu a ji a yi noma. Amma magana da sun kai kwata-kwata sun ce bana yankin nan wai sai dai gwamnati ta ci da mu. Sun ce ba za su bari a yi noma ko ina ba. Hatta da bakin garin ka, bakin gari gab da garin ka ba ma ba za ka yi noma wurin ba.
Wannan garuruwa ne sun ka aminta da wannan sulhun?
To garuruwan da sun ka aminta da sulhun na talaka tsakanin da Allah suna da yawa. To na kusan ce ma yankin Birnin Magaji Local Government gaba ɗaya kusan garuruwa kaɗan ne kawai aka a sulhun nan. Domin tun da bakin irin Cigama, Gitani, Sabon Birni da sauransu har zuwa Goda, har kawowa abin da ya kawo Gora, duka waɗannan ƙauyukan nan suke kan sani wajajen nan. Tsakanin da Allah babu garin da bai nemi wannan abu. Saboda yanzu halin da ake ciki yankin ma da ba a yi sulhun da su ba. Magana ce da muka yi da kai yanzu, yankin ma da ba a yi sulhun da su. In an ce maka yanzu haka suna can sun hita wannan yankin, na su je su ɗauko mutane, wallahi ba na ba a gardama.
Kuna ganin cewa kuma wannan mahita ce ku gare ku?
Gaskiya mu gare mu talakawa, saboda Allah ita ta shi zama alheri.
Kun samu wani sauyi dangane da shi wannan sulhun da kun yi?
Gaskiya halin da ake ciki yanzu magana gama da muka ma yanzu haka yana gona muna kai, amma da sannan wallahi baka da ikon yasa ko bakin gari ba kai. Ni dai neman da nake yi ga taimako da ga gwamnati idan akwai hali, waɗannan mutane tsakanin da Allah mu dai talakawa na ƙauyuka tsakanin da Allah ba mu iyawa don saboda Allah sun yi ƙarfin mu. Kuma tsakanin da Allah gwamnati idan ta yi sakaci akan wanga abu wallahi sai ta kai gaba ɗaya ma ta rasa ƙauyukan duk da akwai gadarsa don za su mamaye ko ina.
Da fatan Allah Ubangiji ya ba mu tabbataccen tsaro a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan daga Zamfara, Anas Ahmad Kobi Zanzaro,